Ta ranar.
Allah samu dace. Gaskiya naka shi ke bada kai, in ji Bahaushe. Abun kunya baya karewa wasu mutanen mu wallahi. Da Allah ku duba Mito Baban Fili yayin da
Jama'a birnin Yamai, ku riƙe da kyau, babbar wasa ta ranar sallah insha Allah a yau muna samdi, wato 24, azumi na 24, nan da kwana 6 da rai da lahiya a Sese Oje Ado Gwanja tare da Kawu Ɗan Sarki, Asama Wakili nan Nijar, Mandula Ɗan Mitu da sauran 'yan wasa. Ranar sallah akwai kallo insha Allah, a zo lahiya. Jama'a birnin Yamai, ku riƙe da kyau, babbar wasa ta ranar.
Allah samu dace. Gaskiya naka shi ke bada kai, in ji Bahaushe. Abun kunya baya karewa wasu mutanen mu wallahi. Da Allah ku duba Mito Baban Fili yayin da yake kallon matasa ko ina hitowa muke muna ta nuna mu fa yanzu mun gaji da irin wannan renin wayan. Irin bakin da ake kawo mana su kwashi kuɗin mu su koma suna mana kallon garori banzaye. Wasu su daga cikin talakawansu suna zuwa suna ce mana ba mu da ko mawaka, ko kuma a rinƙa mana gori, alhalin mun san muna da mawaka fasihai, hazaƙa, masu ƙoƙari sosai fannin nishaɗi, duk gasu nan. Wai ba za mu tsaya mu ɗauki 'yan gida ba su yi mana abin da muke buƙata, wai sai an je an kwaso. Kuma kuna kallon yadda muke cewa ba ma so. Kai ma Mandula, wai duk da ƙoƙarinka, wai saboda shiririta, wai kai ma wai sai ka zo ka ɗauka wai hotonka ma ƙasa zaka aza shi, kuma shahin ka, fejin ka. Ina dalili, ina dalili? Ku ta kaskanta kanku, ku ta jawo mana reni. In biɗa ta kama, harkar nishaɗin ta kama, dole sai an yi ta, tunda rayuwa ta riga ta zama na ba a iya rayuwa, dole sai an rinka abubuwan da ba su ba ne. Ba ƙaran mu namu su yi mana ba, ko ma menene su yi mana. Namu babu abin da ba su iya ba, illa iyaka gudunmuwa ce kawai ba a basu. Wa ma Mito Baban Fele wai ya hito wai wani bobo. Dan Allah matasa, dan Allah matasa, duk wanda yake cikin birnin Yamai, dan Allah kan mu bada goyon bayan tahiya wannan wurin. Kuma in ma mutum ya je, ya nuna bambanci, kar ya sake ya je wani liƙe-liƙen kuɗin shi, ko ya bada kuɗin shi ya shiga ya kalli wani ɗan Najeriya wai da yake kan dandamalin wasa. Kaskancin banza da wuyi kawai, mutane ba mu da aiki sai mai da kanmu baya. Kullum a zage mu, a yi mana waccan kalma, a yi mana waccan kalma. Duk mu mun riga mun san ba wata hujja da za a rinka kafa mana, wai ana cewa wai jahilan cikin su ne ke rena mana wai, ko suke kaskanta musu, ce mana mayin wata jahilai, karanta icen ta kaza kaza. Da kuma an taso sai a zo a ce mana yan Nijar suna da kaza, karanta icen ta. Da an buge mu aka kwashe mana yan kuɗaɗe aka koma, kuma shikenan ana kallon mu magawa. Duk wanda zai fito ya ci mutuncin, babu uban da zai ɗauki mataki akai. Awa ina dalili? Wallahi Mito Baban Fele, kayi abun kunya nan wuri, wallahi abun kunya ne wallahi. Kana kallon yadda matasa kowa yake nuna baya buƙata, mun gaji da wannan shiririta da shirman, amma wai kai ka hito kana wani bobo bobo, wai sai oje. Hai, wallahi naka shi ke ba da kai wallahi. Mu dai ba ma so, ba ma buƙata rayuwar tunda ta zama na cewa lalle sai an yi bid'ar. To dan Allah mu ku bar mama namu su yi mana bid'ar, sun fiye mana ko ba su iya ba. Balle alhamdulillah mutanen mu babu wani abin da ba su iya ba, suna da ƙoƙari. Duk abin da ke cutar mu dama kullum mutanen mu ba sa yin gaba kenan. Kullum ba ma dogaro da namu, sai dai a ce lalle sai an kwaso daga waje, sai an kwaso daga waje. Kuma yan wajen nan kullum kallon ku suke gida, za ba ku iya komi ba, ba za ku taɓa iyawa ba, sai su ne suka iya. Ta ya za mu ci gaba ba ma ƙaunar kanmu? Kai, Allah ya kyauta. Gaskiya gaskiya wallahi wannan abun kunya ne wallahi. Wallahi abun kunya ne. Mu ba wai muna son tashin tashina ba ne ko tashin hankali. Wallahi ya kamata ku halka in kuna so mu ci gaba da baya ku goyon baya wallahi. Allah ya sa mu dace. Allah ya rufa mana asiri. Amma gaskiya Mito, gaskiya baka burge ba wallahi, tunda kake baka